Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ga Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ga Irin Ta Nan kashi na biyu. Tana ƙoƙarin fisge jakar ta ce, "Khalid, wannan kuɗin da ka gani ba nawa bane ba, kada ka ɗauki ko kwabo a ciki." Murmushi ya ce, "Haba gogo, ina ganin kuɗi ki hana ni, ki san Allah sai na ɗauka." 1000 ya zara ya sa aljihunsa ya miƙa mata jakarta. Ai kuwa ta dinga yi masa mita tana surutai. Dariya ya kama hanyar fita daga ɗakin da faɗin, "Ki cinye indomin da kika dafa, ni kuma an jima zan je teburin mai shayi." Ta ce, "Ka ji dai da shi, saboda kai zan canza wa jakata guri. Haka kawai ba za ka so kana ɗaukar min kuɗi ba." Ni dai ina alwala ina dariya a cikin raina. Gwaggo son kuɗi, Khalid son kuɗi. Ko da yake dole Khalid ya so kuɗi tun da ɗan makaranta ne. Yanzu haka yana dab da kammala karatunsa a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. Yana zuwa gida duk bayan wata guda ya yi hutu na kwana 2 ya koma makaranta. Ɗakin na shiga na same ta tana ta surutanta, uffan ban ce mata ba, don har yanzu haushinta nake ji akan irin abubuwan da take mini. Na gyara da duma na a natse na fara ƙoƙarin tayar da sallah. Ta ce, "Sa'ida, don Allah in wannan jakartawa ki ɓoye man, Khalid ya gane inda nake ajiye ta. Na san kuma shi kenan kafin ya tafi sai ya tatike ni." Ba tare na kalle ta ba na ce, "Ki ajiye ta nan, na idar da sallata." Ta ce, "To ya albarka." Tukunyar indomin da sauke daga kan risho ɗin tana faɗin, "Waye zai ci wannan? Aiko almajiri ba zan ba ba, zubar da shi zan yi don ni ban ga abin so a wannan abincin ba." Har na idar da sallan gwaggo bata fasa surutanta ba. Na ce, "Yau me aka girka a gidan?" Taɓa bakinta ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Kin san halin matar gidan da jarabar son ɗan wake, shi ta yi masifaffiyar mata kawai. Na haifi ɗana amma ta fi ni iko da shi. Dama na san Rabi tana bin malamai akan Ibrahim." Cikin mamaki na kalle ta, halin gwaggo sai ita, surukar ta ma bata ƙyale ta ba. Kullum cikin zakinta take amma ba ta yi a gaban idanta sai a bayan idanta, don ita ma Ummatu ba ta ɗaukar reni. Mara mutuncin kanta ce mace, "Gogo, dan Allah ki daina wannan halin, ki zauna lafiya da kowa. Yanzu me amfanin zagin Ummatu har kina cewa tana asiri?" Baki ta riƙe tana kallon hanya ta ce, "Ke Sa'ida, magana ta isa haka, kada ki ɗaga murya ta ji. Amma ni mutuntuni Uwale ta tabbatar min da cewa Ummatu ba a zaune take ba, tana yawace yawacen malamanta. Wai shin ba kya ganin ko kara ta ajiye babanku baya iya tsallakawa? Gashi mu ma ta ɗaure mana baki, duk abin da ta yi a gidan nan shine daidai, sannan ki ce ne mata sharri." Na ce, "Gwaggo, ki rabu da Uwale, munafuka ce wallahi, tana so ta haɗa ki rigima ne da surukarki, ita kuma ta zauna lafiya da tata. Idan ba haka ba, miye na cewa Ummatu na bin malamai?" Baki na ta rufe tana kuma zazzara ido irin na rashin gaskiya ta ce, "Haba Sa'ida, na ce da ke ki daina kiran sunanta kada ta ji. Haba jama'a, yarinya ba a sirri da ita. Maganar a barta haka nan kawai." Murmushi kawai ne na miƙe tsaye ina ninke darduma ta. Ta miƙa mini purse ɗin nata da faɗin, "Karɓi ki adana man, kada ya shigo ya sake ɗaukar min kuɗi." Karɓa ne na buɗe gurin da nake ajiye tufafina na saki na kulle. Da yake idan mun ɗauki albashi duk abin da na buƙata na ci da sha da na ɗaurawa ina siyan abina ne na ajiye. Duk ranar da aka yi abin da ba na ra'ayi sai ne girki na na ci na ƙoshi. Fita ne tsakar gida na ɗauko doyata a kicin na zauna tsakar gidan ina ferewa. Fitowa ta daga ɗakin da buta a hannunta. Gwaggo duk rintsi ba ta barin yara su yi mata wasa da butar alwalarta. Kullum butarta tana cike take da ruwa. Maka ce mai tsafta, mace ce mai tsafta da kula da kuma ibada. Dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ganin ina fere doya ne ya sanya ta washe baki da faɗan, "A lallai ki ce yau daɗi za mu ci a gidan nan." Murmushi ne ina kallon ta. Gwaggo akwai kwaɗayi amma bata yarda da fitar da kuɗinta ta siya abin da take so ba. Na ce, "Eh lallai doya da kwai zan soya na yi miyar alayyahu, saboda haka ki zaɓi ke za ki bayar da kuɗin kwai don ban da kuɗi." Shiru ta yi tana kallo na, dariya ta kusa ta kubce mini.
Ta ce, "In ji dai guda biyu zai isa." Na ce, "Haba gwaggo, a wannan uwar doya za a sa kwai biyu? Guda biyar za ki siya." Ta ce, "Haba Sa'ida, kwai biyar nawa kenan?" Kai tsaye na ce, 350. Shiru ta tana kuma nazari kafin ta girgiza kanta ta ce, "Bari dai ne sallah mu yi maganar. Haba jama'a, yanda rayuwar nan ta yi wahala ki ce wai kwai biyar, ina laifin ma biyu ko uku." Binta ne da kallo ina kunshe dariya na, gwaggo kenan mai kwaɗayin tsiya. Hayaniyarsu na ji ya ɗago daga waje. Kafin na yi wani yunƙuri sun shigo gidan su uku. Babu walwala daga kaina, babu walwala. Na daga kaina ina kallon su. Na biyu suna sanye da kayan ƙwallo ball. Mayar da kaina ƙasa na yi, na ci gaba da abin da nake. Na ji ya ce, "Salim, ku jira ni na sa kayana na fito." Suka ce, "Okay, kai sauri dan Allah." Cikin zuciyata na ce, aikin kenan. Anti Sa'ida, barka da yamma. A natsa na ce, "Barka Salim, ya kuke?" Ya dan sosa kansa yana murmushi ce, "Lafiya anti, muna fatan kina lafiya." "Lafiya kalau nake." Shiru gurin yayi na minti 2. Na ɗago kaina kawai sai na ga sun zuba min ido. Cikin ɓacin rai na ce, "Salim, kai ma ka fara zama mara kunya ko?" Da sauri ya ce, "Anti, me ya faru?" Girgiza kai na yi na ce, "Ku je waje, gashi nan fitowa. Daga yau kada ku sake shigowa gidan nan tunda duk kun zama baligai." Wannan magana da ta yi a kunnensa ya ƙaraso gurin yana mata kallon da ya saba. "Akan me zaki hana su shigowa gida? Abokaina ne na ƙurciya, kin san su, sun san iyayensu, kin san iyayensu, kuma iyakacin su nan bakin ƙofa. Ko wani yayi miki abin da bai kamata ba?" Na ce, "Khalid, na hana shigowa gidan nan saboda bai kamata ba su tsaya a waje. Ka fito ka same su kai." Girgiza kansa ya ce, "Ke da gwaggo babu nauyin auren kowa a kanku. Me ya dan abokaina sun shigo kike fita kina wani yawon a titi? Gardawa na kallon ki a ofis ɗinku na malaman makaranta, akwai baligan da suka ci uwar abokaina. A kunyace kike mu'amala da su, baki damu ba, sai dan kawai abokaina sun shigo gida ki ce su daina shigowa? Ba zai yiwu ba. Khalid, ni kake wa rashin kunya?" Ba tare da ya kula ni ba ya ce, "Salim, ku mu je dan Allah." Gaba yayi suka rufa masa baya. Girgiza kaina na yi, ai kuwa zan samu Baba Iro da maganar, dole ya tsawata musu akan su daina shigowa mutane gida kai tsaye. Motsin fitowarta daga ban ɗaki ne yasa na yi saurin kallon gurin. Asawakinta da ke kan taga ta ɗauka tana gyarawa ta ce, "Surutun me nake ji ne? Ina ban ɗaki na ji kamar muryar Khalid kuna sa'insa." Shiru na yi mata saboda na san ko na faɗa mata dalili bai zama lallai ta bani gaskiya ba. Zama ce kan kujera ya tsugunnu tana ƙoƙarin sanya aswakin a bakinta. Ta ce, "Sa'ida, in dai aka ce wannan namiji ne to komai kan ƙanƙantarsa jagora ne. Idan kina hantarar Khalid wani sa'in haushi kike bani, dan duk ƙanƙantarsa da kika raina wata rana shine zai jagorance ki." Kallanta ne ina mamakin maganar nata. "A ina Khalid din zai jagorance ni gwaggo? Dan Allah idan zaki faɗi magana ki dinga tsayawa kina tunani kafin ki faɗa. Yaro ƙanƙani kina magana zai jagorance ni. Khalid me ya sani a rayuwa?" Tana goge bakinta da aswakin ta ce, "Oho, ni dai na faɗa miki gaskiya, ki daina raina Khalid da ƙanƙantar shekarunsa. Komai girman ki ba gagarar su zaki ba." Cike da ɓacin rai nake kallonta. Ta ɗaure asawakin nata ta ajiye shi gefe cikin natsuwa ta fara ɗaura alwala. Kaina na girgiza ina jin tamkar zuciyata ta tsage saboda ɓacin rai. Gwaggo ta iya kuntuka maka mutum a ban haushi ta yi kamar ma ba ta yi ba. Tabbas da wata ko wani ne ya yi min wannan banzar maganar, wallahi sai na yi masa rashin mutunci. Amma da yake ita ce, babu yanda na iya da ita, dole ne ne haƙuri. Idan na ce zan yi magana za ta iya yanko wata magana da za ta tarwatsa min zuciya. Amma idan ba haka ba, me zan yi da Khalid bayan manyan mazan da ke so na a waje? Sai da na daidaici cewa ta idar da sallar na shiga ɗakin. Tana zaune kan darduma cikin hijabi da carbinta a hannunta tana ja. Ƙa'ida ne dama idan ta idar da sallar la'asar sai ta yi zaman lazimi. Ta na ce, "Zan ɗauki kuɗin kwan a purse ɗinki." Kanta kawai ta ɗaga mini. Na buɗe sif ɗin na ɗauko purse ɗin nata, na zuge gudar 500 na ɗauka, na mayar da sif ɗin na rufe. Fita ne domin na samu yaron aike. Cikin ikon Allah kuwa na hango almajirin gidan Alhaji Nura niki-niki da kayan miya a hannunsa. Da sauri na ce, "Sule, dan Allah siyo min kwai kantin Dauda." Da sauri ya ce, "To Anti Sa'ida." Kuɗin ya karɓa ya tafi. Na juya da sauri na koma cikin gidan. Ummatu na samu ta fito daga gurinta tana ɗaure kwanuka. Sannu ne mata, ta amsa ciki ciki.
Wucewa na yi ciki ina girgiza kaina, na rasa abin da na tsare wa matar kwata-kwata, ba ta ƙaunata, duk abin da take mini a gidan na ganin ido ne. Har yanzu lazumin take yi, sai kawai na shiga kwashi kayan wanke-wanken da ke ɗakin na kai su bakin rijiya na ajiye su. Wani irin kallo na ga tana bi na da shi kafin ta shiga bin kayan wanke-wanken da kallo ta ce, "Sa'ida, don wulakanci abinci shine kika fito da abinci kika zuba masa ruwa? Idan ba kwa ci sai ku bawa almajiri, shi ma wanda yake kawowa yana shan wahalar kafin ya samu ya kawo, amma na lura daga ke har gwaggon nan ba kwa tausaya masa." Jikina a saye na ce, "Wallahi na manta ban duba ba na zuba ruwan a kai, kin san ni bana cin dan wake, shi ya sanya to ban san abin da ya hana gwaggwacin nata ba." Da sauri ta ce, "To yaya kuwa za a yi ta ci bayan ta ga kina fere doya? Ai ba za ta ci ba, ni ban taɓa ganin mako ɗayayyar mata irin wannan ba." Kallonta ne ina mamakin maganar tata, tsaki ta ja ta ci gaba da aikinta. Gwaggo ta bankaɗa labulen ɗakinta ta fito tana faɗin, "Surutan me nake ji ne? Ni fa bana son husuma a gida." Ummatu aikinta ta ci gaba da yi, bata tanka mata ba. Na ce, "Gwaggo, babu wata husuma da za ta faru, ki koma ɗaki." Ta ce, "Ummatu, na ji kamar kina maganar ɗan wake ko?" Ta ce, "Eh, haka ne gwaggo. Sa'ida ta fito da shi ne na ga ko ɗaya ba ku ci ba, shi ne nake mamakin haka. Ai da kun san ba za ku ci ba sai ku yi min magana na rage garin." Ta ce, "Au, sai na faɗa miki Rabi? Tuntuni fa kin san ni ɗan wake bai dame ni ba, me zai sanya ki dimanci yi mana shi a gidan nan?" Da sauri ta ce, "To gwaggo, shi aka bani aka ce na sarrafa shi, mai gidan da ya kawo shi zaki yi wa wannan maganar." Gwaggo bakinta ta riƙe tana jijjiga kanta. Ganin al'amarin na nema ya girmama yasa na shiga ba su haƙuri. Ummatu kwanukanta ta ɗauka ta shige gurinta. Gwaggo ta zungura mata bakinta ta nema ta yanyanyan da hannu. Dariya ce ta kusa ta subuce mini. Ta riƙe hannuwa na ƙasa ƙasa ta ce, "Rabu da ita Sa'ida, baƙin ciki take ganin kin yanka doya zaki soya, tunda ta fito da hasadar ta a fili. Ko da ɗanɗano ne kada ki bata, mu cinye kayan mu kin ji." Tsabar dariyar da ke ci na ne ta hana ni buɗe baki ne mata magana. Da sauri na tsuguna domin wanke kwanukan. Ta ci gaba da magana ta ƙasa ƙasa, na ce, "Don Allah, don girman Allah gwaggo, ki tafi ki zauna a ɗakin ki, kada ta ji wata magana ranta ya ɓaci. Matan nan iya ƙoƙari tana yi da ke, duk wata rashin kunya da take yi miki ke ce kike jawo kanki." Tsaki ta ja ta ce, "Kin ga na bar maganar nan yanzu, ina can na ina canji na na kwai, ina lazimi na ga kin ɗauki 500." Ina ƙoƙarin ba ta amsa su ya shigo, sai ta hawa shi bakinta tana kallon ledojin hannunsa don ta ɗauka Alhaji Nura ne ya yo aikin da ya saba. Ya ce, "Anti Sa'ida, gashi." Karɓa ne na ce, "Na gode Sule." Ya juya ya fita daga gidan bayan ya gaishe ta. Ta kalle ni da faɗin, ganin ledoji a hannunsa, "Wallahi na ɗauka aike ni Alhaji ya yo mana." Shiru na yi mata, na ci gaba da wanke-wanke na. Sai ta bar gurin tana surutai irin wanda ta saba. Ina dab da kammala soya doyan ne na shigo gidan jikinta, ya shigo gidan jikinsa buɗu-buɗu. Ɗauke kaina ne ciki-ciki na amsa sallaman nasa. Bai ce kuma komai ba, ya nufi bakin rijiya ya cika bokiti da ruwa yana wanke jikinsa kamar wacce aka ce ɗago kanki ki kalle shi. Na ga jikinsa jagab, yana ƙoƙarin cire rigar jesinsa jikinsa. Cikin gauga na kau da kaina daga kansa, gabana yayin dinga faɗuwa ganin yadda gajeren wandon jikinsa ya jiƙe jargab dip ya manne masa a jiki, girmansa ya fito sosai. Zama ya bakin rijiya ya ci gaba da wanke jikinsa, san babu wata damuwa a tare da shi. Har ya gama abin da yake yi a gurin ban sake kallonsa ba. Ta gefen idona na ga tashinsa daga gurin. A jiya zuciya na sauke jikin zuciyata na ce, "Khalid, Allah ya shiryar da kai hanya mai kyau." Bayan na gama ne sai na ɗora ruwan wanka, na ɗauki flask ɗin doyar na nufi ɗaki da shi. Karo muka buga da ita, ta ce, "Yauwa, wanda da kika yi kika gama, magariba ta yi, nima yanzu alwala zan ɗaura." A jiya zuciya kawai na sauke, na bata hanya ta wuce. Na shiga ɗakin flask ɗin hannuna na ajiye, na fito domin nima na ɗaura alwallar. Sai da na yi wanka tukunna na samu sukunin zama na ci soyayyar doyar. Lokacin ita kuma gwaggo har ta ci ta ƙoshi, ta kishin gida tana sauraron rediyon ta. Zaune ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta ce, "Sa'ida, ba dan halin Rabi ba, ki sa mata biyu a plate a miƙa mata ta mayar da yawunta." Na ce, "Ai ko baki faɗa ba dama sai an bata haƙƙinta." Komawa ce ta kwanta tana sake gyara madaidaicin fulan Flask ɗin da ke gabanta. Na ce, "Wannan flask ɗin na gabanki me a ciki?" Ta ce, "Doya ce na ajiye wa Khalid saboda na san yana son doya da kwai shi ma." Ƙaramin tsaki na ja na ce, "A maimakon ki ajiye wa kawu, sai ki ajiye ma wani Khalid. Baban Iro shi ya fi cancanta ki ajiye ma doyan nan, ba wannan yaron ba." Tana gyara rediyon ta ce, "Khalid na yi niyyar ajiye ma doya, saboda haka sai ki shafa min lafiya." Taɓa baki na a nutse na fara cin doyar da ke gabana, ina haɗawa da lemu. Labulen ɗakin ya ɗaga yana magana. Ta yi saurin miƙewa zaune da faɗin, "Yawa yaro na gari, shigo ka ci doya da kwai da zafi zafinta." Bai yi niyyar shiga ɗakin ba, amma ganin mutumiyarsa cikin ƙaramar shirt irin ta shan iska ya sa ya shiga ɗakin. Yana zama yana ya zauna suna fuskantar juna. Flask ɗinta ta tura a gaban shi da faɗin, "Gashi nan da zafinta." Ta ɗan ɓata jima ba da gama wasu dan bata jima da gama soya ta ba. Girgiza kansa ya ce, "Bana buƙata." Da sauri na kalle shi ina mamaki. Na san halinsa da kwaɗayi, dole shi ma zai yi sha'awar doyar, amma kai tsaye ya ce baya so. Gwaggo jikinta ne ya sanyi, ta ce, "Saboda me ba za ka ci ba?" Babu alwala a tare da shi ya ce, "Gwaggo, daga ranar da na ci gaba da cin abincin Anti Sa'ida, za ta ci gaba da raina ni ne. Daga yanzu matuƙar abu nata ne a gidan nan, to kada ki ajiye min. Idan ina buƙata zan siyo da kuɗi na." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.